بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir wadda Usaimin ya yi rahimahullah. Muna shafi na 135. Muna babin da yake magana akan shan giya, cewa aibi ne babba, kaba'ira ce daga cikin zunubai. Har mun zo babin da yake magana akan shan shisha, kuma mun iso inda wani mai magana yake cewa matsayin ɗan adam da ya a halittarsa jauhari ne, wato kamar ka ce zaɓaɓɓen abu ne shi ɗan adam a cikin halittar Ubangiji. Sai ce, to amma mai yasa kai ɗan uwana jahili ka sayar da jauhari mai daraja ka ɗauka ma kanka shan shisha da ƙwaya? Wato kenan mutum ya canza ƙimarsa a wajen Ubangiji, ya mai da kansa kamar dabba. Mai yasa za ka zubar da mutuncin da Allah ya maka da karamci da ɗaukaka da mutunci, ka ɗauko rashin mutunci ka ɗora ma kanka? To sai muka tsaya akan hikaya. Wannan hikaya tun a ran nan na faɗa, na ce hikaya ce za mu karanta ta kawai, amma ba wai ta inganta ba ne a cikin tsarin ruwayoyi da ake samu, ba ta inganta ba. Ita aka ce wannan ruwaya daga Abdulmalik ne bunu Marwan, wato ake ba da labari wani matashi ne yake da wata sana'a, sana'ar da bana jin sai an samu jarumi zai iya yin ta, da wuya, kuma in ma an samu mai yin ta to gaskiya za a iya cewa halakakken mutum ne, sai dai in Allah ya shirya. Gashi matashin abin da yake yi, shi Marwan yake ba da labari cewa anna shaban, wani saurayi matashi, ja'a ilaihi, ya zo zuwa gare shi, bakiyan, yana mai kuka, hazinan, yana mai bakin ciki. Faƙala, sai Marwan ya ce masa, sai ya ce kai ya amiral mu'minin. Marwan shine jagora a wannan lokaci. Ya ce, ya kai amiral mu'minin, inni irtakabtu zamban aziman. Ya ce ni na aikata zunubi, zunubi mai girma. Fahalli min tauba? Ya ce za a karɓi tubata? Na yi zunubi, zunubi mai girma, ba za a karɓi tubana? Ƙala, sai Marwan ya ce masa, wa ma zambuk? Menene zunubin naka? Wani irin zunubi ne kai? Ƙala, sai shi wannan matashin ya ce masa, zambi azimun, zunubi na mai girma ne, zunubin yana da girma. Ƙala, sai Marwan ya ce, wa ma huwa? Me shi? Fatub ilallahi ta'ala. Ya ce ka tuba zuwa ga Allah kawai, ai babu wani zunubi da ya gagari Ubangiji. Ka tuba zuwa ga Allah. Fa innahu yaqbalu taubata an ibadi, domin shi Allah yana karɓan tuba daga bayinsa.
Wa ya'fu anis sayyi'at, kuma yana yin afuwa akan munanan ayyuka. Ɗan adam da zai tuba zuwa ga Allah, Allah yana kankarewa, yana karɓar tuba, yana yi masa afuwa akan kurakuransa, saboda Allah mai rahama ne. Ƙala, sai wannan matashin saurayin sai ya ce, ya amiral mu'minin, ya ce ya kai sarkin muminai, an bishil ƙubura, ya ce ina tone kabari bayan an binne mutum, sai in je in tone kabarin. An bishil ƙubura, ya ce nakan tone kabarurruka. Wa kuntu ara fiha, ya ce na kasance ina gani a cikin kabarin idan na tona, umurun ajiba, ina kallon wasu al'amura na mamaki. Zan tona kabari sai in ga abubuwa na mamaki a cikin kabarin. Ƙala, sai ya ce masa, wa ma ra'aita, mai ka gani? Ƙala, ya ce, ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minin, na bashtu lailatan qabran, a wani dare na tona wani kabari. Fara'aitu sahibahu, sai na ga mutumin da ke cikin kabarin, qad hawwala wajhuhu anil qibla, an juyar da fiskarsa daga barin fiskantar alƙibla, wato an juya shi baya kallon alƙibla. Ya ce wani kabarin da na je na tona haka na samu mutumin a ciki. Fakhiftu minhu, sai na ji tsoro. Yaya mutum an binne shi, an fiskantar da shi alƙibla, kuma yanzu fiskarsa ba ta kallon alƙibla, ya ba mu alƙibla baya. Da haka ya ce sai na ji tsoro. Wa arattul khuruja, sai na nufin zan fita daga cikin kabarin in bashi, tunda na ga yadda yake. Wa idza ana biqa'ilin, lokacin da ne niyyar fita sai ga wani mai magana yana ce mun, yaqulu, yana cewa fil qabr, a cikin kabarin sai na ji wani mai magana yana magana da ni. Me yake gaya masa? Yace ala tas'al anil mayyit, ya ce kai ba za ka tambayi labarin wannan mamacin ba da aka juya shi baya kallon alƙibla, ka zo ka tona kuma za ka fita, ka tambaya mana me yasa aka juya shi daga alƙibla. Sauti yake ji wa ana magana da shi. Labarin fa bai inganta ba, kada ka ɗauka don na ga kana ta wani girgiza kai kana yawa. Ya kawo shi ne kawai a matsayin ya nuna maka akwai fitina da yawa, duk da cewa bata inganta ba, akwai wani abun da yake kama da haka na tsoro wanda ka kiyaye a cikin wannan al'amari. Ya ce ala tas'al anil mayyit, ba za ka tambayi labarin wannan mamacin ba? Limaza huwila wajhuhu, mai yasa aka juya fiskarsa anil qiblati, daga barin alqibla? Faƙultu, sai na ce, shi wannan matashin tunda an ce yanzu ya tambaya ko, to sai na ce limaza huwila, me yasa aka juya shi? Ƙala, sai aka bashi amsa aka ce li'annahu, domin shi wannan da ke kwance a cikin kabarin ya kasance kana mustakhiffan bisala, ya kasance yana wasa da sallah ne, bai ɗauki al'amarin sallah wani abu ne babba ba. Da haka ya ɗau al'amarin sallah abu ne mai sauƙi, ko ya yi ko ya bari, bai dai damu da maganar sallah ba, ma'ana ba ta da nauyi a kansa, bai ma damu ba. Wannan shine abin da ya sa sai aka ce masa haza jaza'u mislahu, wannan shine kwatankwacin misalin irin hukuncinsa. Wannan kenan daga cikin abin da yake yi. Summa bayan haka wani lokaci can na bashtu qabran akhar, sai na sake tone wani kabarin na daban kuma du. Kaga wannan ai jarumi ne ko? Gashi ka tona wancan ga abin da ka gani, kuma yanzu ka sake zuwa ka tona har yanzu ko? Saboda haka summa nabashtu qabran akhar, sai na sake tona wani kabarin na daban. Fara'aitu sahibahu, sai na ga ma'abocin wannan kabarin, Qad huwila khinziran, shi kuma ba ma mutum ba ne, an juya shi ne ya zama alade a cikin kabarinsa, ya zama alade. Wa qad shudda bisalasil, an ɗaure shi da sarƙa aladen. Wal aglala, an sa masa ƙuƙumi ko linzami fi unuqihi, a wuyansa, a cikin kabarinsa. Fa khiftu minhu, sai na ji tsoro. Wa aradtu al-khuruja, sai na yi nufin zan fita daga cikin kabarin. Wa idha bi qa'ilin yaqulu li, sai ga wani mai magana yana magana da ni, yana ce mun: ala tas'al an amalihi? Me yasa ba za ka tambayi me aikin wannan mutumin ba? An binne shi a cikin kabari yana mutum, amma yanzu ya dawo alade, kuma aladen ma an sa masa sarƙa, kuma sarƙar ma an sa masa linzami a wuyansa. An gane? Ala tas'al an amalihi, ba za ka tambaya ba me aikinsa? Wa limadha yu'azzab, kuma don me ake masa azaba? Fa qultu, sai na ce: limadha, saboda me? Fa qala, sai mai magana ya ce mun: kana yashrabul khamra fi dunya, ya kasance yana shan giya a duniya. Wa mata min ghairi taubatin, ya mutu ba tare da ya tuba ba. Wannan yasa ake masa wannan azabar. Wa thalisu ya amiral mu'minin, sai sake ce masa na uku, ya kai sarkin mu'minai, nabashtu qabaran, na sake tona wani kabarin. Kaga dai wannan jarumin mutum ne ko? Ya ce nabashtu qabaran, na tona wani kabarin kuma. Fawajattu sahibahu, sai na samu ma'abocin kabarin, qad shudda bil ardi bi autar, an daddaure kafafuwansa da wasu turaku, turakun kuma da aka daure kafafuwansa min nar, na wuta ne. Wa akhraja lisanuhu min qafahu, sannan harshensa ya fito ta ƙeyarsa, an jawo harshensa ya fita ta baya. Fa khiftu, sai na ji tsoro. Wa raja'atu, sai na koma, na niyan zan tafi. Wa aradtu al-khuruj, na nufin fita. Fanuditu, sai aka kira ni. Fala tas'al an hali, ba za ka tambaya ba akan halin wannan mutumin. Limadha ibtuliya, me yasa aka jarabce shi da wannan abun? Fa qultu, sai na ce: limadha, saboda me? Fa qala, sai mai magana ya ce mun: kana la ya taharrazu min al-bawl, ya kasance baya tsarkakuwa daga fitsari. Irin mutanen nan da suke fitsari rabi a jikinsu, rabi a tufafinsu, rabi kuma a ƙasa. Akwai mutanen da suke wannan, ba su damu da fitsari ya ɗiga a tufarsu ko ya ɗiga a jikinsu. Wannan shine laifinsa. Wa kana yanqulu al-hadith bainan nas, kuma ya kasance yana ɗaukan zancen mutane yana yawo da shi. Ka ɗauki magana daga nan ka kai can. An gane? Fa haza jaza'un mislu, wannan shine misalin sakamakonsa. Warabi'u ya amiral mu'minin, ya ce laifi na huɗu ya kai amirul mu'minin, nabashtu qabaran, na tone wani kabari. Fa wajadtu sahibahu, sai na samu ma'abocin kabarin, kad ishta'alla alaihi naran, an fura wuta tana balbal balbal a kansa. Fa khiftu minhu, shi ma sai na ji tsoro daga gare shi. Wa aradtu al-khuruja, na nufin zan fita. Faqila, sai aka ce mun: ala tas'al anhu wa an halihi, ba za ka tambayi labarinsa ba kuma ka tambayi halinsa? Faƙultu, sai na ce: wa ma haluhu, me halin wannan mutumin? Faƙala, sai aka ce mun: halinsa kana tarikan lissala, ya kasance tariku sala. Tariku sala shine wanda yake yin sallah amma baya yin ta akan lokaci. Zai hada azahar, la'asar, magariba, kila isha duk a lokaci ɗaya saboda yana da business ko kuma ya tafi kamfen. Ba zai hada sallah ba, ba zai yi sallah ba sai an dawo gida, sai dare a zo a hada sallah. Ko ɗan kasuwa ne, ko ya shagaltu da wani abu, Ko ya shagaltu da hidimar mutane, ko ya shagaltu da ciniki, ko ya shagaltu da ofis, ko ya shagaltu da siyasarsa saboda kamfen, ba zai yi sallar ba sai dai ya haɗa su ya girka su a lokaci ɗaya. To kaga ai yayi sallah, amma dai ga irin azabarsa nan. Su ne ake maganar fawailul lil musalli. An gane? Kana tarikan lissala, ko ya kasance wato mai barin sallah ne. Wal khamisu ya amiral mu'minin, na biyar ya kai sarkin mu'minai, na bashu kabaran, na tona wani kabari, fara'aituhu, sai na samu kabarin, qad wasa'a, an buɗa shi, an yalwata shi, alal mayyiti, akan mamacin. Mamacin baya cikin kunci, an buɗe kabarinsa. Faɗin kabarin ya kai maddul basar, iya tsawon ganin idanunka in ka tsaya. Kabarinsa an buɗe shi. Wa fihi nurun sati'un, cikin kabarin akwai wani haske yana haskawa. Wal mayyitu na'imun, shi kuma mataccen yana ta ruga bacci, ba abin da ya dame shi, yana bacci ala sarir, akan gado. Wa qad ashraqa nuruhu, haskensa ya bayyana, jikinsa ko ina haske yake shi karan kansa. Wa alaihi siyabun hasana, kuma an lulluɓe shi da wata riga mai kyau, kyakkyawar tufa an lulluɓe shi a ciki. Fa akhazatni minhu haiba, sai kwarjinin mutumin ya kama ni, kwarjininsa ya kai kwarjini. Kaga nan bai ce yana jin tsoro ba, sai ya ce kwarjinin mutumin ya kai iyaka. Fa aradtul khuruja, nan ma sai na nufin zan fita. Faƙila li, sai aka ce mun, halla tas'al an halihi, me ya hana ba za ka tambayi halinsa ba shi ma? Limaza ukrima bi hadhihi karama, me yasa aka girmama shi da wannan karamci? Fa qultu, sai na ce, limaza ukrima, dan me aka girmama shi? Faƙila li, sai aka ce mun, li'annahu kana shaban, ya kasance saurayi ne, ɗa'ian, mai ɗa'a ma Allah, nasha'a fi ɗa'atillahi azza wa jalla wa ibadatihi, ya girma a cikin yi ma Allah ɗa'a da kuma bauta ma Allah. Fakala Abdulmalik inda zalik, a wannan lokacin sai Abdulmalik bin Marwan ya ce masa, inna fi hadha la'ibratan lil asin, ya ce wannan akwai abin lura ga masu sabo, duk mai sabo ya tube ya daina, ga abin da ake samu in an mutu. Wa bisharatun lil da'iin, kuma albishir ce ga masu yi ma Allah da'a, ga irin yadda ake girmama su. Wal wajibu alal mubtala, ya zama wajibi akan wanda aka jarabce shi, bi hadhihi al ma'aib al mubadara, wato bi hadhihi al ma'aib, da waɗannan laifuffuka da aka ambata, abin da ya zama wajibi a kansa al mubadaratu ila taubati wat ta'a, yayi gaggawa zuwa ga tuba ma Allah, yayi gaggawa zuwa ga yi ma Allah da'a. Ja'alana Allahu wa iyyakum min at-ta'iin. Malai ce Allah ya sanya mu da mu da ku cikin masu yi masa da'a. To da cewa wannan kissa kissa ce wato wadda malamai suka tafi akan cewa bata inganta ba, amma duka abin da aka yi wa waɗanda suke cikin kabarin nan, kowanne idan ka bi ta za ka samu hadisi wanda ya nuna mai yin wannan aikin zai gamu da wannan bala'in, kuma hadisai ne ingantattu. Yanzu ka ɗauki wadda aka fara da shi cewa an juya fiskarsa zuwa ga alƙibla, da aka tambayi halinsa sai aka samu cewa baya yin sallah ne, ya wulaƙantar da sallah. Sau nawa ake maganar cewa wadda ya wulaƙantar da sallah in yayi ta ana maka masa ita ko ba ta masa amfani, kuma da kanta take mishi mummunar addu'a. Kuma nassin Qur'ani ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us sala, ce za su tozarta sallah, fa sawfa yalqawna gayya, da sannu za a jefa su cikin ramin jahannama. Kaga wannan nassin Qur'ani ne, kuma shi ba da ma ka ce bai inganta ba. Idan ka ɗauki mutum na biyu wadda aka ce a tambayi halinsa, aka tambaya, Aka ce ya kasance shi ma an ɗaure shi da sarƙa, kuma an masa ƙuƙumi, an canza shi ya zama alade a cikin ƙabarinsa. Shi kuma kana ya shirabul khamra fi duniya wa mata min ghairi taubatin. Sau nawa muka karanta hadisi yana cewa wadda duk ya mutu yana shan giya, mudmidul khamr, ba zai shiga aljanna ba? Ai mun karanta ko? Aha, in dai bai tuba ba. To idan ka dubi mutum na uku kuma, wanda shi kuma an fitar da harshensa ta baya, an ce la ya taharrazu min al-bawl, bai kasance yana tsafta daga abin nan ba. Ya za ka yi da labarin mutanen nan da Annabi yake cewa ya yanki ganye ya jefa akan kabarinsu, ya ce yu'azziban, ana musu azaba, kuma ya ce wa ma yu'azzibani fi kabirin, ba wai ana musu azaba ne a cikin wani abu babba wadda in ka ji shi za ka gaba. Ɗayan da yana yawo da annamimanci, ɗayan kuma baya tsabtace kansa daga fitsarinsa. To annamim la yadkhulul janna, Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Namam la yadkhulul janna. To kaga shi ma akwai abin nan. Idan ka ɗauki mutum na huɗu wanda aka samu wuta tana balbali a cikin kabarinsa, ya zamanto tarikus sala ne. Nasin Qur'ani ya ce fawailul lil musallin, ko fawailun kalimatul azab, bone ya tabbata ga waɗanda suke masu rafkana, alladhina hum an salatihim sahun. Malamai kuma sun tafi sahuna anis sala su ne masu haɗa salloli ba a kan lokacinsu ba. Ma'ana zai tara salloli ne da yawa sai ya sallace su lokaci ɗaya, wannan sallar bata masa amfani ba. To kaga mutum na biyar kuma da aka samu yana cikin haske, kuma hasken ya bayyana a jikinsa, kuma an yalwata kabarinsa. Manzo Allah ya faɗa ya ce idan aka karɓi ran ɗan adam ana hawa da ita sama ne. Idan mumina ne tana jin ana jin ƙanshinta, mala'iku suna jin ƙanshin ran. Lokacin da aka binne gangar jikin sai a dawo da ran a masa tambayoyi. Idan an amsa masa, idan ya amsa tambayoyi, sai ran ta sake komawa sama. Sannan shi kuma sai a buɗe kabarinsa iya kallon idanu. Manzo Allah ya yi wannan bayanin kuma bisa hadisi ingantacce. Saboda haka duka idan ka kalli abin da aka yi magana, akwai maganganu da suka zo masu irin wannan ma'anar. Na kada ka ji a ce kissar wai bata inganta ba, hanyar da aka biyo aka kawo ta ne bata inganta ba, amma akwai abubuwa da yawa cikin ma'anarta sun inganta. Ka dai gane magana ko? Saboda wani daga an ce ai bai inganta ba ya ce za su ci gaba. To abubuwa da yawa waɗanda suka zo a cikinta sun inganta hanyar ma'ana, amma a hanyar da aka karɓo abin to za ka samu. Shi yasa kuma za ka ga akwai maganganu da yawa za a ce maka a ma'ana sun inganta, amma a hanyoyin da suka zo ba su inganta ba, saboda hanyar tantance labari daban. An gane? Ana iya samun mutum ya zo da ƙarya ko yana yin ƙarya, amma ba duk abin da ya faɗa a duniya zai zama ƙarya ba. Haka ne? Ko duk zancensa a duniya sai ya zama ƙarya? A'a, akwai abin da zai zama gaskiya. To idan ya zo da maganganunsa waɗanda suke ba abin nan ba, sai a kalle su a ce a ma'ana suna da ma'ana ta gaskiya, amma a hanyar yadda ya kawo labari ba haka ya kamata ya kawo shi ba. Ana samu? Ni ko ba kwa jina ne? Yawwa. Zana ga wani lokacin sai ku tura mun aniyata, kowa ya ƙyale ni. Za mu shiga babi na 20, wato cikin manyan zunubi na 20, alkabiratul 20, wato zunubai, wato manya-manya kaba'irai na 20. Wannan shine alƙimar. Ƙimar shine caca. An gane ko? Alƙur'ani ya buɗe, malam ya buɗe da ayar Alƙur'ani cikin wato Suratul Ma'ida.
Aya ta 90 zuwa 91, Ubangiji yake cewa: Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal khamru wal maisir, wato lalle giya da caca, wal ansab. Ansab, wasu malamai suna cewa gumaka ne wanda ake jingina musu samar da rabo. Ma'ana ko a wannan zamanin akwai masu zuwa in za su tafiya ana musu duba. Har yanzu akwai mutanen da suke wannan. Mutum zai tafi kamar Kano ko Lagos ko wani gu, sai je wani ya masa duba. Shi mai duban ma baya gani fa, balle ya duban. Shi ma baya hango abin da za gobe za ta zo da shi, kawai zance yake maka. Amma da yake Allah ya yi ka kamar sakare sakare kake haka, mahaukaci mahaukaci, kuma gashi kana da kuɗi. Domin ka san wani Allah yana bashi kuɗi kuma har da hauka. Sai a bashi kuɗi kuma mahaukaci, a bashi kuɗi kuma jahili, a bashi kuɗi bai san inda ya fuskanta ba, banda harkar kuɗin ba abin da yake. Ko sai ya je a leƙa a leƙa, sai a ce masa to gaskiya suna ta yamma, kuma gashi hanyar Kano za ka bi, kuma sai ka yi yamma, saboda haka babu tafiya. Sai ya dawo gidansa ya zauna, saboda jahili ne, bai san Allah ba. A baka san Allah ba wallahi. Wallahi da gaske ne baka san Allah ba. Ai babu wani wadda zai iya gaya maka ga abin da za a yi gobe. Ko? A shekaran jiya ne na wata lacca a garin Kaltungo. Na ba da bayani da na yi quoting ɗin wani mawaƙin Hausa. Na ce, to kaga wani in ya saurari wannan zai ce lalle malam yana jin waƙa ne. E to ai dama ka san mutane su ina za su samu su yi sharri ne kawai. Ko ba haka ba? Ina da certificate na diploma akan harshen Hausa. Don haka na karanta adabin Hausa. Kuma inda gaske ne, duk wanda ya karanta adabin Hausa, to duk mawaƙan nan sai an sa masa ya ji su. In dai ka karanta adabin Hausa, ko a jami'a ko a college, sai an sa maka su. Saboda Hausa suna da adabi. Waɗannan mawaƙa na da ba na yanzu ba. To ana samun adabi daga wajensu saboda Hausawa ne suna da azancin magana. Suna da azancin magana. Don haka za a zo a sa ma waƙar, a ce ka fitar da abin da ake kira zambo da kirari da yabo da wane ne duka. Wanda da yawa daga cikinku yanzu an ce bambanta tsakanin zambo da kirari da zambo da kambamawa, bai ma sani ba. Yana dai magana da Hausa ne. To wannan malaman Hausa da suke a cikin jami'o'i su suka san wannan. An gane? To akan wannan nake son na yi quoting ɗin Mamman Shata. Ba hadisi zan kawo ba. Da kun san ya yi waƙar Malam Babba na Ƙofar Gabar, ko bai yi ba? Kuma ya yi inda yake cewa, yake gori wa mutane, ya ce ba malamai ba ne, ba boka ba ne, kuma ba tsafi ba ne, ba ɗaya da yake yi. Ya ce idan boka ne yake yi, ya ce me yasa ba zai yi ma ɗansa ba, sai dai shi Mamman Shata za a yi wa? Ko kai ɗanka ba ka son ya samu kuɗin, sai dai Shata. Ya ce kai tafi can. Ko ba gane ba? Ina quoting ɗin bakandamiyarsa ce. To kaga har Shata ma ya gane kai da kake zuwa gun boka mahaukaci ne, balle mu da muke karanta hadisin Annabi. Ko ba haka ba? Shata ya gane kai da kake zuwa wajen boka mahaukaci ne, balle mu da muke karanta hadisin Manzo Allah. Dole mu gane kai wawa ne kuma mahaukaci ne kai. Wannan shine inda muka bullo da maganar. An gane? Saboda haka suna jingina ansab, rabonsu a jikin waɗannan gumaka. Wal azlam, akwai abin da ake kira azlam, su ne wasu alƙaluma da ake zuwa bakin kogi. An gane? Sai a ajiye kamar saniya a nan, ko a ajiye wani abu wanda yake da ƙima ta kuɗi, yana da daraja. Sai ka kawo naka alƙalamin, Sai shi ma ya kawo nasa alƙalamin, sai wannan ya kawo alƙalamin, sai a caka su a ruwa, za su nutse. Wanda nasa alƙalamin ya fara ɗagowa, to shi ya ci wannan cacar. Al'azlamu kenan, cacar alƙalami da ake. Watakila kai baka santa ba ko? Allah ya ce to da giya da cacar da waɗannan gumakan da ake danganta rabo gare su da waɗancan alƙaluman da ake, dukkansu Allah ya ce rijisun min amali shaitan, datti ne daga aikin shaitan. An gane? Amma mafi rinjaye yanzu mawaƙa da ake samu a yanzu, baka da abin da za ka ɗauka ma a cikin waƙarsu. Da yanzu ko jami'a ka shiga, ba za ka samu ana nazarin waƙoƙin waɗannan 'yan tara 'yan mata suna musu rawa ɗin nan ba, ba za ka samu ba, saboda ba adabi suke ba, babu ladabi a ciki. An gane? Wani ya je ya sa 'yan suwetarsa, ya bar gashi a kansa, ya yi wani fokoko, ya zo yana rawa da 'yan mata, kana kallonsa, ai ɓata ma kanka lokaci kake, ba ladabi ba komai. Amma da za ka ga mawaƙi na da wanda yake da adabi da ladabi da gare, za ka gan shi ƙatuwar riga da rawani. In ka gan shi za ka rantse da Allah limami ne, sai in ya fara kaɗa kotsonsa za ka gane ba liman ba ne. Saboda maganar gaskiya ne, saboda bai yadda ya ɓata wa mutane tarbiyya ba. Yana waƙa amma wallahi bai yadda ya lalata muku tarbiyya ba, bai yadda ba. Da haka dukkansu za ka gansu, waɗannan mawaƙan da muke magana a kansu, waɗanda ake karanta adabinsu, za ka gansu tarbiyya daga shigarsu, in ka gansu sai ka ratse musu. Don idan ba an zo ana kaɗa kotson ba, ba za ka taɓa cewa wato ma mai waƙa ba ne. Kana ganinsa sai ka tsammanin limamin ne, limamin anguwa ne ko limamin masallacin juma'a, domin har wajen kiɗan da rawaninsa yake zuwa. Kuma wani lokacin sai ga ya toshe kunne kamar mai karanta Alƙur'ani. Ko ba haka ba ne? To waɗannan su ne za ka zo ka kwakwafe su, kuma duk da cewa suna zambo, ɗan wani lokacin za ka ga makaɗan sarakuna suna yin zambo da yawa, ka gane? To su kuma a makaɗan ma idan an zo ana bambanta su, an gane? Akwai makaɗin 'yan tauri, akwai makaɗan maƙera, akwai makaɗa na sarakuna, akwai makaɗan masu kuɗi, duka a ciki. Ga wata malam a kashe mana mana dauri. Akwai makaɗa irin waɗannan. To dukan abin ɗinsu, adabinsu za ka ga daban ne. Amma yanzu kawai wani yaro ya je ya aski fokoko haka, ya zo ya shirya 'yan mata a gabansa suna kaɗa ƙirjinsu, suna kaɗa bayansu, a cewa ya tarbiyya yake koyarwa, kai ka san ƙarya ne wallahi. Ko ba haka ba ne? Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Amma za ka ga su mawaƙan daɗin kuma yawanci idan suka zo gari, to ba ko ina suke zuwa ba, inda suka zo nan suke tsayawa. Kuma ba sa ma ba su inda ma za su yi abunsu, ba wani wanda za a ce ya zo ya biya kuɗin shiga. Ka gane? Suna yi ne in na sarakuna ne su ziga sarakuna, su faɗi abin da sarauta take ciki, su yi wannan su tafi. Yanzu akwai wani makaɗin kuntigi da yake kaɗa kuntigi. Ai kai idan ka ji abubuwan da yake faɗi, ka san cewa duk da waƙa yake yi, amma akwai abin lura. So akwai kuma mawaƙa marubuta waɗanda su ma suna nan suna rubutu, irin su Malam Aliyu Na Mangi Zaria, wanda su gaba ɗaya wa'azi ne waƙoƙinsu. Akwai irin su Aliyu Aƙilu wanda suke da fasaha aƙiliya, duka suna nan. Irin su Sa'adu Zungur ko abin nan da dai sauransu. Za ka ga irin waɗannan abin da suke faɗi, za ka gama kamar suna kallo ne da hasken Ubangiji, domin akwai abubuwan da suka faɗa waɗanda sun tabbata. Ko duka dubi yadda Sa'adu Zungur nake tsammani yadda yake siffanta arewacin Najeriya. Yana siffanta 'yan arewa da sun yi sakaci, sun tsaya da sai roƙo da tumasanci da wasu abubuwa. Yana jan hankalin 'yan arewa, yana nuna za su zama kamar wasu bayi a nan gaba. Kuma gashi na yanzu abin ya zo.
Dubi irin su Aliyu Na Mangi Zaria, wanda ya zo yana magana ya kalli samari, ya dubi 'yan yara samari wanda su ya kamata da wuri su yi ta ilimi tun da fari, gaskiya ta rigayi sharri a cikin zukatansu. Amma ya ce yau ba shirya suke nufi ba, samarin yau ba shirya suke nufi ba, ba su son mai gaya musu gaskiya, sun tsarge shi. Haka ya ta nuna abun nan ɗinsu, ya nuna cewa sun fi son hululu da shan sigari, ba su son istingifari. Kuma hakan ɗin ne, yanzu matasa da yawa ba sa istingifari kuma suna shan hululu. Ka san hululu? Ka je ka nemi sanin ta to, in ba ka san hululu ba. Ka je ka nema, akwai Hausawa za su gaya maka. Sun fi son abin nan, suna shan hululu da shan sigari. An gane? To kaga duka wannan abubuwa ne. Kuma ka dubi yadda mai Bakan Damiya ya rubutunsa, waƙoƙi ya yi, amma ka dubi yadda yake magana cewa wato dukkan duniya wato ta zama rana, babu inda bijin inuwa take. Yana gaya wa mutane wani zamani zai zo da a ƙarƙashin hukumomi ya kamata ka huta, to ba ka samun hutu a ƙarƙashin su, su ma gara ma ka shiga rana. Shi ya ce duk duniya ta zama rana, babu inda bijin inuwa take. Ka kai ƙara ba za a goyi bayan ka ba, a cuce ka an cuce ka, ka je wanda ka je wajen ya kwata maka cutar da aka maka, shi ma ya sake cutanka. Kaga duniya ta zama rana kenan, babu inda inuwa take. To haka lamarin yake. Rijisun min amali shaitan, ya ce wannan datti ne daga da irin aikin shaitan. Fajtanibuhu, ku ne sance shi, la'allakum tuflihuna, ko cewa ku za ku samu rabo. Innama, ya ce ai sha'anin abun yadda yake, in baka sani ba, cikin giya da caca da waɗannan abubuwa, ya ce ai al'amarin shine yuridu shaytanu, shaitan ne yake nufin an yuqi bainakumul adawa, ya afkar da gaba da ƙiyayya a tsakaninku, wal baghdha'a da kuma wal maisir. Mala ya ɗauki maisir saboda shine mahallin shahid kuma babinsa ne. Wal maisiru, ya ce caca, huwal qimar, ita ce dai cacar da ake ko, ya ce caca ce bi ayyi nau'in kana, kowane irin nau'i ne ya kasance, kowane irin nau'i. Wato zamani ne yake iya nuna caca ga kalarta. Zamanin jahiliya ko zamanin Larabawa, irin nau'o'in cacar su yanzu in ka ɗauko ta babu ita a duniya. To yanzu kuma akwai caca nau'i daban-daban. A wancan lokacin ma akwai cacar nau'i-nau'i. A yanzu kaga a bol ma ana yin caca ai, ko? Tunda ana zubawa a ce idan waɗannan sun sha to ka cinye kuɗin, kaga caca ce ai. Idan waɗannan ba su sha ba to an cinye kuɗinka, caca ce. Ko ba ka so caca ne? Ba ruwana da kai ɗan Liverpool ne ko ɗan Liba wane ne, ko kai ɗan wane ne, ba sai an gaya ma. Ko kai ɗan gidan Manchester ne, ina ruwanmu da ita? Ko kuma ɗan kai waccan ne, ka gane ko? Akwai wata uwa a can, ita ma tana da 'ya'ya, 'ya'yan wance ce, za su je su yi ta yi su ma a can, su zuba caca. Komin ya kai, in dai an zuba wannan kuɗin to caca ce. Shi yasa malai ya ce bi ayyi nau'in kana, da kowane irin nau'i ta kasance. Akwai abin da ake kira nard, aw shatranj, aw alfusus, aw ka'ab, aw juz, aw bait, aw hasan, aw ghairi zalik. Nardun shine nau'in caca ne amma da dutse ake yin ta. Wato ƙwayoyin dutsuna ake ɗauka ake yin nau'in caca, ko kuma ka ce da wasu abubuwa da suke ƙulaƙulai, wato abubuwan da suke a dudunkule da su ake. Akwai shataranj, shine wanda ake yin sa, za ka ga masu yi sun saka wani tebur haka, an saka wasu abubuwa su toliya haka, Su ne shataranj, wasu na ce musu lido. An gane? Ana aikata su da wasu abubuwa masu ɗan kayuka haka, akwai ramuka akan faifayin da ake cacar a kansu, ana ɗaɗɗorawa da sai wannan ya ja ya kaɗa nan, sai wannan ya ja ya kaɗa wannan. Akwai fusus, shi kuma caca ce amma nau'in min al-khatam, ana yin ta ne da zobe. Zobe ake yin amfani da shi, ta wannan hanyar ake yin caca. Akwai abin da ake kira ka'ab, shi kuma wani nau'in caca ne wanda mutanen Farisa suka fi yinsa, ba mutanen nan ba. Ana yin sa ne da gashin wutsiyar abin nan, zakara, su kuma da shi haka suke yi. Akwai juz, shine nau'in minan nabat, wani tsiro ne shi kuma ake amfani da shi, shi ma ana caca da shi ta wannan gurin. Akwai bauɗin, shi kuma nau'in ne na wani abu kamar ƙoyi, da shi ake yin cacar. Sai Hassan, shi kuma nau'i ne na 'yan tsakoyi ƙanana wanda su ma ana yin cacar da su. Duk wannan nau'in caca ne kuma haramun ne. Ita caca, wa huwa min akli amwalin nasu bil batil. Caca tana daga cikin cin dukiyar mutane ta hanyar barna. Allazi naha anhu Allah ta'ala, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hani da faɗinsa da yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, a suratul Baqara aya ta 188, ya ce kada ku ci dukiya a tsakaninku ta hanyar barna. Duk wanda ya cace ya samu kuɗi, to ya samu kuɗi ta hanyar barna, kuma zai girbi sakamakon zunubinsa da ya yi tsakaninsa da Ubangiji. Wa dakhilun fi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan ya shiga cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce da Annabi ya ce inna rijalan, akwai wasu mutane mazaje, ya takawwaduna fi malillah, suna kutse cikin dukiyar Allah, bi ghairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Suna kutse. Duk kuɗi da ka gani a duniya ba kuɗin kowa ba ne, dukiya ce ta Allah. An tambayi wani Balarabe da raƙumansa yana kiwo, aka ce masa man bi hadhal mal, waye mai wannan kuɗin? Ya ce lillahi, na Allah ne, fi yadi, a hannuna. Kaji yanzu kai in an tambaye ka kuɗin kan nan nawa, sai ka ce nawa ne. Kaga Balaraben jahiliya ya fi ka hankali kenan. Ah, ya fi ka mana. Shi da aka tambaye shi aka ce mun ganka da dukiya, ta waye? Ya ce lillahi, ta Allah ce, fi yadi, amma ya sa ta a hannuna. Kaga kuɗi ba naka ba ne, na waye? Waye ke azurtawa? Allah ne. An gane? Kada ka ji wani kaga kuɗi a hannunsa a ce an tambaye shi ce nawa ne, ka ce masa mahaukaci ne. Za ka sha duka wallahi in kai wasa. Dan ni ba ruwana, na riga na wuce babin. Ko ba haka ba? Kawai in ya ce maka kuɗi na ne, ka ce to Allah ya taimaka, sai ku rabu lafiya. Eh, Annabi ya ce inna rijalan, lalle akwai wasu mazaje, ya takawwaduna fi malillah, suna kutse a cikin dukiyar Allah, bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Ma'ana suna kutse su samo kuɗi ba ta hanyar da ya kamata ba. Sai manzon Allah ya ce falahumun nar, wuta ta tabbata a gare su, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Wannan hadisi ya inganta, Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Duk wanda bai damu da hanyar da yake samun kuɗi ba, kawai ya samu kuɗi ko ta haram, to yana da azaba ranar tashin alkiyama. Don haka dole ka zamanto akan neman kuɗi ka bi hanyar da ya kamata. Shi yasa dukiya ta Allah ce, kuma shi yake ba da ita. Sai manzo Allah ya ce akwai wasu mutane suna kutse a cikin dukiyar Allah sai sun samo ta ko ta hanyar haram. Manzo Allah ya ce suna da wuta ranar tashin alkiyama. Saboda haka ma'aikacin gwamnati kake, ko ɗan kasuwa kake, ko ɗan kwangila kake, ko ma wane ne kake, ka daina kutse ta hanyar da bai dace ba ka samo kuɗi. Za ka gamu da wuta in kai wasa ranar tashin alkiyama. Saboda haka duk yadda za a yi Ka nemi kuɗi ta hanyar da ya dace, ta hanyar da Allah ya yarda da ita, to sai ka zamanto attajirul amin, ɗan kasuwa mai gaskiya, ko wanda ya samu kuɗinsa ta hanyar gaskiya, ma'an nabiyyi ne, yana tare da annabawa. Kaga ai daraja ce. Kada ka yadda ka shiga cikin waɗanda aka ce altijjar mal'unun, 'yan kasuwa la'anannu ne. Kar ka yadda ka shiga cikin wannan, saboda kutse da suke, saboda kasuwa matattarar shaiɗan ne. Malamai sun tafi akan cewa babu mafi sharrin gurin zama a duniya kamar kasuwa. Ba malamai ba ma, annabi ne da kansa ya ce sharrul majalisi at-turuq wal aswaq. Ya ce mafi sharrin gurin zama kan hanya da kasuwa. Haka wasu ga sun zo sun kafa majalisar su a bakin hanya, wai sunan ne gurin zaman su, la'asariyar ma a nan suke. Time ɗin da Allah ya fi rantsuwa da shi saboda muhimmancinsa bayan sallar la'asar. Bayan sallar la'asar yana da muhimmanci ƙwarai a cikin musulunci. Wal asr, Allah rantsuwa ya da lokacin. Amma kai wannan lokacin ne kake zuwa ka tari inda ya fi komai sharri, a nan ne za ka je ka zauna. Sannan ya ce mafi sharrin zama na biyu shine al'aswaq, kasuwanni. Saboda haka idan ka gama buƙatar ka a kasuwa ka fita. Idan kuma kai ɗan kasuwa ne, to kai zikirin shiga kasuwa. Idan ka zo shiga, nan ne za ka rabu da sharrin shaiɗan. Manzon Allah zikiri na musamman ya keɓance, ya ce wannan zikirin na shiga kasuwa ne, duk wanda zai shiga kasuwa ya yi shi. To idan kai za ka samu tsari daga shaiɗan. Saboda haka ya ce ga wasu mutane nan suna kutse a cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba. Annabi ya ce falahumun nar yawmal qiyama, suna da azabar wuta ranar tashin alƙiyama. Wa fi sahih al-Bukhari, a cikin sahih al-Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man qala li sahibihi, wanda ya ce ma abokinsa, haka kawai kana da aboki, sai kawai ya zo ya same ka ya ce ta'ala uqamiruka, ka zo mu yi caca. Wadda ya faɗi wannan magana, annabi ya ce falyatasaddaq, ya yi kafara da sadaka, don ya yi zunubi sai ya yi kafara. Wanda zai ce maka ka zo ku yi caca, faɗin ma da ya yi tukunna, annabi ya ce ya je ya yi kafara akan wannan maganar, balle kuma ya je ya aikata. Kun ga kenan mutane suna wasa da bakunansu ko? Wanda ya ce ka zo mu yi caca, to annabi ya ce shi da ya faɗi a zo a yi ma tukunna ya je ya yi kafara ta hanyar ba da sadaka. Wannan shine kafarar zunubinsa. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin. Fa idza kana mujarradul qawli, idan kawai faɗan magana kadai yujibul kafara, zai iya wajabta kafara, aw sadaka, ko kuma yin sadaka. Faman zannuka bil fi'l, to me zatonka ga wanda ya je aikata cacar? Idan wanda ya ce kawai a yi caca kawai faɗa yayi, an ce sai ya yi kafara, to ina zatonka kuma ga wanda ya je ya yi cacar ma gaba ɗaya? A nan fa muke kallo mutane a gari suna ba da shagunansu da zaurukansu, suna ba da ma 'yan caca haya, kuma ana caca, kuma 'ya'yan musulmai ne suke yi. Sannan sai ku zo ku rinka gaya ma Allah wai dole sai ya ba ku zaman lafiya. Akan me? Wai dan me ma kuke tuhumar Allah sai ya ba ku zaman lafiya, tunda aikin ku sabo ne? A zaurukan ku fa ake yin caca, kuma ku kuke gina gida ku ba ma 'yan caca. Mutum ya gina gida kuma ya ba ma masu sai da giya. Mutum yana kallo ya gina gida ana zina, ana neman mata, kuma ya bari ana zinan, kuma sannan wai ya karɓi kuɗi, kuma ya zo ya coka zanne, ya zo ya zauna muku a nan wai zai yi sallah da ku. Munafukai. Eh, Allah baya son ku da irin halayyar ku da kuke aikatawa. A cikin garin musulmai kuma ake wannan. Sannan kuma wai duk da haka ana ta cewa wai Allah ya matsa wa mutane yanzu, wai ya matsa wa mutane, ya sa kaya ya yi tsada. Ya to ku ba kwa ganin abin da kuke yi?
Ko ba a cikinku ake shan giya ba? Kuma ko ba a cikinku ake luwaɗi ba? Kuma ko ba a cikinku ake shan giyar ba? Ko ba a cikinku ake cacar ba? Kuma wasu ma a zaurukansu da gidajensu suka ba da haya wanda suka gina ake yin cacar. Wasu a gidajensu ake yin shan giyar. Wasu nan suka gina hotel ana yin zina. Kuma duk suna cikinku, ba ku yi musu magana ba. Sannan kuna kuka da cewa Allah, sau nawa kuka saba ma Allah? Kuma Allah in ana saba masa, an gaya muku daɗi yake ji? Allah daɗi yake ji in ana masa sabo? Ai falamma asafuna, lokacin da kuka ɓata mana rai, kuka sa muka yi takaici, muka ji baƙin ciki, in ji Allah, intaqamna, za mu yi ramuwar gayya. Allah ya ce wallahi zan yi ramuwar gayya, ni ma zan rama, da gangan zan tura muku bala'i wallahi, saboda na iya wannan. Kuma yanzu duk a cikin mun nan, ko ma ba a nan ba, a ko ina ma, waye ya san inda musifa take? Allah ne ya san inda musifa take, kuma shi ya san inda ya ɗaure ta. In kun matsa masa zai kunto ta. Wallahi tallahi ba yadda kuka iya. Kuma ana gaya wa mutane, kowa ya ƙeƙasa zuciyarsa, ya ce kuɗi yake so. Kuma wannan kuɗin kowa ya sani, wallahi in ka mutu anan za ka basu, ba wanda bai sani ba. Na rantse da Allah, ko kafiri ya san wannan. Tunda iyaka in ya mutu su masa akwati ne, nawa suka zuba a ciki? Kai kuma dama in an ka mutu abin da za a maka likafani. Duk abin da ka saba da shi sai an raba ka da shi. Duk abin da ka saba da shi, wallahi tallahi ranar mutuwa sai an raba ka da shi. Ka saba cin tuwo, wallahi sai an raba ka da shi. Ka saba shan kunu, sai an raba ka da shi. Ka saba sa yadin shadda da duk abin da ka saba sawa, wallahi sai an raba ka da shi. Farin yadi kawai za a ɗauko wanda baka saba da shi ba. Kuma za a kai ka inda baka taɓa zama a gurin ba, baka saba da gun ba. Komai da ka sani wallahi sabo ake kawowa. Wannan shine zaka zo kana ta faɗa da mutane, kana cin riba, kana kafa guri ana shan giya ana baka kuɗi, kana kafa guri ana luwaɗi ana baka kuɗi, kana kafa guri ana zuwa ana zina ana baka kuɗi, kana kafa gurare kana bayarwa ana caca ana baka kuɗi, kuɗin da ba za ka je da shi ba, ba inda zai kai ka. Wannan fa ita ce ɗan adam ɗin. Duk wannan abin da ake ta yi, kuma ma kuɗi a Najeriya ai bauta musu ake. Wala ba su suke bauta wa mutane ba. Tambayar duk masu kuɗin nan da kake gani, abin da kawai fiye iya shine ya sa gezna, wannan shaddar gezna, abin da zai yi maka alfahari da ita kenan. A ɗan wanke masa motarsa, shikenan ya fito. Amma gidansa ma in ka je shinkafa da wake ake ci, ba wani abu ne. Duk ka je ka bincika ka gani, shinkafa da wake ne, sai tuwon masarar da za a yi. Wani ma dan munafurci ya haɗa su da shinkafa da waken, ya je ya ci beta, ya dawo ya zazzare musu idanu. Ka gan shi bulbul, amma matarsa bakinta ma yawunta yauƙi yake yi. Ba wani Allah ba da lada, ka daina. Yawa. Ba shi bane dai. To wannan shine ake ta mutuwa a kai, sai ka yi sata a can, sai ka yi sata a can. Yanzu kwanan baya nake jin ana ta surutu, wai wani ya saci kuɗi, wai ya kai triliyon ne ake magana ko biliyan ne? Biliyon ba? Biliyon wani abu haka barkatai. To ina za shi da su? Kuma za ka samu yanzu shekarunsa sun haura ma 60. Ko budurwa ka zo ka ajiye masa, ba yadda zai da ita. Nan gaba kaɗan likita zai ce daina cin naman saniya. To akan me za ka yi sata? Kana tara ma kanka bala'i. Akan me za ka yi satar bayan rayuwarka duk ta ƙare? Kana ta satar kuɗi, abin da ba zai ma amfani ba. Ko? Yau sun same shi galala, baba mai glass ya zauna, sai dai gyara glass. Ba shi kenan ba, suna galala kawai. Kaga ai matsala ce. To kai kuma dan ka samu galala kai ta ɗiba, to kana ɗiba ma kanka bala'i ne, na rantse da Allah. Manzon Allah ya ce, inna rijalan yatakhawwaduna fi malillah. Akwai wasu mutane, mazaje ne, suna kutsawa cikin dukiyar mutane, dukiyar Allah, dukiyar ƙasa suke kutse a cikinta su ɗiba. Bi gairi haƙƙin, babu haƙƙi, ba dalili.
Manzon Allah ya ce falahumun nar yawmal qiyama, ce wallahi suna da wuta ranar tashin alkiyama. Su ne suke zuwa su kwasa su kwasa, ritayar ka ta zo, in Allah maka tsawon kwana shikenan ka zo ai tai ka ɗabe abubuwa ka tattara, ba inda za ka je, lokaci yana ƙurewa. Don haka wallahi tallahi mu gyara, mu tuba, mu koma ga Allah, shine kawai abin da zai yi mana amfani. Nan za mu aje sai.